Wannan kasuwar sai da ƙorai dai ta haɓaka tattalin arzikin mazauna yankin, musamman ma yadda suka riƙe sana'ar gadan-gadan, ta la'akari da tsawon lokacin da suka ɗauka suna gudanar da sana'ar.
A nan ina cikin wannan kasuwa ta garin Dutse da ke ƙaramar hukumar Dutse a jihar Katsina, inda kamar da kuke gani ga masu wannan sana'a ƙwarya nan, wasu suna zuwa suna saye, wasu kuma suna gyara ta yadda masu saye za su ji daɗin amfani da ita.
Al'ummar wannan yanki na Dutse dai sun ɗauki tsawon lokaci suna wannan sana'a, wanda hakan ne yasa suka samu alfanu matuƙa gaya, a cewar Bello Inusa, ɗaya daga cikin masu sana'ar sai da ƙuryar.
Alhamdulillah, kaga akan sana'a ƙoran nan, to domin gwargwadon iko ne na iyali a ciki, kuma baya ga haka na sai gonaki a cikin wannan sana'a ta ta ƙwarya, kuma abun hawa bakin gwargwadon iko ga mashin ma nan nawa ne, kuma zai sana'a ƙwaryar nan ne.
Ta bangarori da dama ana shiga wannan kasuwa ta Dutse ana sayan koran domin amfanin yau da kullum, musamman ma ta la'akari da yankin yanki ne na Fulani. Malam Salihu wani dattijo ne, shi ma ya kwashe shekaru 30 yana wannan sana'a ta saida ƙwarya. A cewarsa mutuka raba shi da wannan sana'a, ganin alfanun da ya samu tun farko har kawo yanzu.
Ita wannan sana'a kan ai alhamdulillah, tun da dai muna yi tun daga shekara 30 kawowa yanzu, ita muke yi wannan sana'a, kuma Allah ya taimake mu da buɗi, ita ce ta riƙe mu da iyalinmu da gidajenmu, kai har dabbobinmu ma dai sana'a ƙwarya ce.
Wannan sana'a dai ta sai da ƙwarya a kasuwar Dutse da ke jihar Katsina, saboda shaharar da ta yi gami ma da tsawon lokacin da al'ummar yankin suka ɗauka suna yin ta, yasa wasu gadar sana'ar suka riƙa yi daga magabatansu, kamar yadda shugaban masu sai da ƙoran, Malam Sanusi Dutse, ya yi min ƙarin bayani.
Sana'a ƙwarya alhamdulillahi, saboda kaga muna zuwa ko ina ina muna so ta, ko mu je Nijar, mu je waje duka, mu je cikin Najeriya, mu je Gumi, duka ba inda ba mu zuwa mu so ta. Kuma da inda ake zuwa a saida ta ba inda ban je na saida ta ba. Kuma bayan haka ni a ƙwarya ni ba kurtun masu ƙwarya bane ba, saboda ni a ƙwarya duk wani wanda zai zo nan wurin ya san ni babban shi ne, tunda ni hawa ne na biyar, kaka kaka yayi menene duka yayi, iyaye sun zo sun yi, ni kuma gani ni ma da ina yi.
Sai dai masu wannan sana'a suna fuskantar wani ƙalubale, duk da kuwa suna sauke nauyin da ya rataya wuyansu na gwamnati, wato biyan kuɗaɗen haraji. Amma su kuma kwalliya ba ta biyan kuɗin sabulu, ganin irin yadda ake ma wasu ƙungiyoyi. A cewar Rabi'u Ilyasu 'Yan Gora.
A duk inda muke mu masu wannan sana'a, gwamnati ba ta kula mu, ba ta yi mana muhalli mai kyau, rumfuna mai kyau, da kuma ta riƙa tallafa mu da jari, a zo a samu shugabanninmu.
Yawancin al'ummar waɗannan yankuna sun dogara ne da irin sana'o'insu domin rufa ma kansa asiri da fita kunya, gami ma da ƙauracewa 'yan murya.